Kaga kuskure ne babba, kamar yadda muka faɗa a wurin huɗu ba shi wai sojojin Najeriya yaushe ne za su gane a kashe ma kuɗi ka je ka yi different courses at different level, amma ba ka iya bambance ɗan ta'adda da matafiyi, ba ka iya bambanta shi saboda Allah. Kuma wannan an shayi, an yi a Borno so barkatai, an yi a Zamfara, a Katsina, duk an yi, yanzu gashi a Kaduna. Ana bubbuge mutane ana cewa mistake, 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 mistake. To amma su in an yi musu mistake, me yasa ba su a civilian in su yi musu mistake ba su yi musu yafiya uzuri? Yau da ka goce ka bi hanyar su, abin zai ce mi kawo ka ai ta baka gwali gwali. Ba kure ɗaya ka yi kuren hanya ka bi hanyar da suke. Ko? Ba na yanzu wani lokaci wani ya biyo hanyar nan ta makarantar nan ba, ko da asibiti ko wane ne ya kuskure ya je ya dawo, ba halbe shi sun kai ba, sai da hanjin shi suka wace. To su ba su yarda da kuskure ba, amma suna iya maka kuskure saboda Allah. Saboda haka aikin hukuma ne dole su ɗau mataki, at least a biya su diya na wannan kashe-kashen da aka yi musu. Yara, tsofaffi su ne aka kashe. Wani irin jirgi ne wannan rubabbe wanda bai gane yara bai gane manya saboda Allah. Su Allah ya kare mu. Su kaga kuma irin mutanen wanda suke irin wannan ayyuka ya kamata su ma su bari, tunda sojojin ba gani suke ba, su je su gungun mutane, su je su kashe mutane, ko ba gaskiya ba, su kai su kashe mutane. Kaga je ka tulbo bi aidikum ila tahluka, tunda ba ganewa suke ba. Amma dan ta'adda ai kowa ya san inda yake, dan shi yana faɗi ga inda yake, ga inda yake. Lokacin da ya kada jirgin soja ba ya nuno kai ne ba, ya nuno wanda ya kasuwa, ya ce ga su an zo a kawo musu hari, amma da bindiga AK sun kayar da jirgin sama. Ba haka suka ɗora faɗi ba, suna alfahari suna jin daɗi. To kaga ashe an san inda suke. Sannan ko na jejin Kaduna ai an san inda suke, kuma an san lokacin da suke fitowa. Ta Allah ya kare mu. Saboda haka sakin shahada dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai zai iya cewa wani shahada, wani yayi shahidi. Akwai shuhada waɗanda ya faɗi a cikin hadisi kusan guda biyar ko fiye da haka gurgudun ruwaya. Mun gane? To wannan ta haka haka ake sanin shuhada, wanda suka yi abu saboda Allah, saboda daga addinin Allah. Wani abi Qatada ce Qatada al-Haris bin Rabi'i radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qama fihim. Abu Qatada al-Haris bin Rabi'i radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qama fihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi al-Haris bin Rabi'i yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayu a cikin su. Fa zakara lahum anna al-jihad fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata musu cewa jihadi fi sabilillah wal imani billah, da yin imani da Allah, afdalul a'mal, sune ayyuka mafifita, sune ayyuka mafifita. Jihadi da imani sun fi kowane aiki. Faqama rajul, sai wani mutum ya tashi, faqala ya rasulullah, ara'aita in qutiltu fi sabilillah? Yace ya manzon Allah, ina son abin labari, ka ban labari, yanzu idan aka kashe ni fi sabilillah, to kaffar anni khatayaya, wannan kashin da aka yi min za ta karkare mini zunubaina, za ta sa a yafe mini zunubaina. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na'am, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai kuwa, in qutilta fi sabilillah, idan an kashe ka saboda Allah, wa anta sabirun muhtasib, alhali kana mai haƙuri, kana mai neman lada. Kaga shine sharadi, sabir muhtasib, kana haƙuri kana mai neman lada, muqbil ghayr mudbir, kuma ya kasance ka huskanta baka ba da baya ba, ka tinkara ka huskanta ba ba da baya. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yace kaifa qult, yaya tambayar ka, me ka faɗa a wurin tambayar ka? Qala ara'aita in qutiltu fi sabilillah, yace ya manzo Allah, ba ni labari idan an kashe ni fi sabilillah, atukaffar anni khataayai, Wannan kashin da aka yi min sun kankare mini zunubaina, za su yafe mini zunubaina a karkare su? Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Wa anta sabirun muhtasib, in dai kana haƙuri, ka jure, ka jajirce, ka nemi lada, kana mai neman lada, maqbil gaira mudbir, ka huskanto baka ba da baya, baka sheka ba, baka yi gudu ba, illa dai kai abunda kawai jihadi baya iya karkare maka shine bashin da ake binka. Shi kan bashi baya shiga cikin wannan sabka din, wannan sana'a din. Fa inna Jibril qala li zalika, Jibril haka ya gaya min. Raha Muslim. Shi bashi kan jihadi bai iya ɗauke ma bashi, sai an biya ko kuma magadanka su biya bayan ka wuce. Wannan shi ne, amma banda jihadi, wai banda bashi. Kada ya mun sai ya ce ai shikenan bashi ya faɗi, a za bashi bai faɗi, haƙƙin mutane yana nan bai faɗi. Mun gane ko? Saboda haka ya kawo shi babin raddul mazalim. In ka ɗauki kayan wani ana bin ka bashi, da Allah ka mai suwa mishi abin shi, ko ka yi wasiya a bashi a biya. Wa Ummu Salma radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innama ana bashar wa innakum tahtasimuna ilai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ni bashar ne. Kun ji ko? Annabi ya ce bashar ne. Eh? Wanne ne shi? Wani Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal muflis? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san wane ne al muflis? Kun san muflis? Wanda aka wa falas, wanda aka anshe ma komai nashi. Qalu wa mal muflis? Suka ce al muflis fina man la dirham lahu wala mata'a. Suka ce ya Rasulullah, mun sani muflis a cikin mu shine man la dirham lahu wala mata'a, shine wanda bai da dirhami kuma bai da mata, bai da komai, bai da haja, bai da kaya, bai da komai. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama innal muflis, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce to ku saurara ku ji, wanda ake ce ma muflis min ummati, a cikin al'ummata, man yati yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zaka, shine mutumin da ya zo ranar kiyama ga sallah kam, ga azumi, ga zakka, wa yati qad shatama haza, amma sai ya zo ya zagi wannan, wa qazafa haza, yawa wancan qazafi, wa akala mala haza, kuma ya ci dukiyar wancan. Me yayi? Abu uku: yayi zage zage, ya yi qazafi ga mutane, sannan kuma ya ci dukiyar mutane. Wa safaka dama haza, kuma ya zubar da jinin wannan, ya zubar da jini a rayuwarsa, bai mutu ba sai da ya zubar da jini a rayuwarsa. To ka gane, kun gane ko? Wa daraba haza, kai ya ma bugi wani. Kaga abu biyar ke da yayi, laifi guda biyar yayi. Ta amma ga sallah, ga azumi, ga zakka, duk yayi. Mun gane ko? Fa yu'ta haza min hasanati. To wannan waye na farko cikin su wanda aka zaga? Sai a dibi sallah ce sai a bashi. Wancan da yawa kazafi na biyu shi ma a dibi sallah sai a bashi. Wanda aka ci dukiyarsa shi ma a dibi sallah, in ta kare a dawo azumi a diba a bashi. Wanda aka zubar ma jini a diba a bashi azumi, in azumi ya kare a bashi. Haka wanda ya buga shi ma a ɗauka cikin zakashi a biya shi. Mun gane? Wa haza min hasanati, kowa a bashi daga kyakkyawan aikinsa. Fa in faniya hasanatu, to in sallar da azumin da zakar dulla da ta kare, to ya za a yi? Qabla an ya qadiya ma alaihi, kamin ya cika ya biya abin da yake kansa na bashi. Ukhuza min khatayahum fa qurihat alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to sai su a ɗauko zunubin su sai a watsa mishi. Cikin zunuban su za a koma yanzu. To ko ba abin da duk hasanatin shi ya kare, kyakkyawan aikin shi ya kare, so ku kawo zunubin ku sai a ɗibiya mishi. Kaga sun samu lada, an rage musu zunubi, suna da hope na samun rahama. Shi ko bai da lada ko guda, duk an biya bashi, sannan kuma an ɗibiya mai zunubi bayan zunubin da yake da shi. Kaga bai da lada ko guda. Ashe kaga iflasi, falas na lahira hadari ne. To wannan shi ake kira falas. Ka yi abin da zai cinye ma kyaukyawan ayyukanka Wanda ka yi na duniya, wanda da su ne kake tinƙaho da taƙama, ranar kiyama za ka samu rahamar Allah ka shiga aljanna. To duk an kwashe, an biya mutane bashi. Ni kake da shi? Babu. Kuma ga zunubin wasu an ɗebo an ɗibiya maka. Allah ya kare mu. So da haka mu rabu da zage-zagen mutane, mu rabu da cin ƙazafin mutane da taɓa jinin mutane da sauran wannan ababen da suke cikin wannan tsari, duka mu daina. Raha Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan. Mun gane ko? Mu daina su domin mu samu lahira mu ta yi kyawu. Wani Ummi Salma radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. Wannan hadisi na Ummu Salma, annabi sallallahu alaihi wasallama yace: innama ana bashar wa innakum tahtasimuna ilai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni bashar ne, annabi mutum ne, mutum ne. Muna da wani malami da wani malami ne, malamin mu ne, to shi sufi ne. Sai in muka gaya mai wuce Allah ya ce kul inna ma ana bashar, sai ya ce eh bashar lakin laka bashar. Eh bashar ne amma ba kamar bashar na mutane ba. Malami na Abdullah kenan kusa. Sai ya ce bashar laka bashar, bashar ne amma ba kamar bashar ba. To annabi shi kansa ya ce bashar ne, saboda haka Allah ya gaya masa kul inna ma ana bashar yuha ilai annama ilahukum ilahun wahid. Shi bashar ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, tayi waninku ya kasance ya fi ƙwarin gwiwa ga hujjarsa akan wani, tayi wani ya iya wani magana. Ga mai gaskiya amma bai iya magana, ga marashi gaskiya amma ya iya magana. Kamar abin da aka ce ma ka iya magana 'yan sanda, to in baka iya ba ana lauye sai ce gasa baka iya magana 'yan sanda, ko kuma ka iya magana kotu, in baka iya magana kotu ba da haƙƙinka kana koma kai an mai laifi asalan, kuma kai ne mai haƙƙin fa, amma saboda baka iya magana kotu ba kuma ya dawo haƙƙin an ka aishe kuma kai laifi cikin kotu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa mutane sashen su wani ya fi iya wani magana. Fa aqdiya lahu bi nahwi ma asma, in yi mishi hukunci kamar yadda na ji, in ji hujjojin wancan sun fi ƙwari saboda shi ya iya magana amma abu ba nashi ba ne, sai in yi mai hukunci in bashi abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku saurara, faman qadaytu lahu bi haqqi akhihi fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar. To duk wanda ni mai hukunci ni ɗauki haƙƙin ɗan uwansa ni basa kuma ya karɓa saboda iya magana, ya iya magana kotu, saboda magana ya iya lauya, yasa ni bashi kayan wani saboda magana shi ta dawo daidai da tsarin shari'a, yadda ake ba mutum abu a shari'ance haka yayi magana, haka akan haka annabi ya bashi, amma kuma ba nashi ba ne. To duk wanda annabi ya ba haka to ya sani hakika na yanka mai wani yanki na wuta ne ya bashi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka abun yake, duk wanda ya iya magana ya karɓi kayan wani har ranar kiyama to ya an yanka mai yankin wuta ne, wuta ce balbal aka yanka mai aka bashi, so yi ta kayan wuta har ranar kiyama in yana iya. Mun gane ko? Saboda haka mu ji tsoron Allah, abin da ba namu ba kada bakinmu da iya maganarmu ya samu yi maganar da za mu ƙwace abin da yake ba namu ba domin ya dawo namu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ai karara a fili fili cewa inna minas sihir, inna minal bayan la sihira. A cikin bayani ma akwai sihiri, bayani wani iya bayani sai ya ɗauki hankalin komi kowa kamar sihiri, kowa gaji ya yi shiru ya yi da maganar shi. To mu yi hankali. Muttafaqun alai, wannan hadisin Bukhari Muslim suka rawaito shi. Alhan, ma'ana alhan ai a'lam, wato ya sani, ya sani, yana da ilimi, ya kware sosai, ya iya magana kotu, ya iya magana yan sanda, ya iya magana gidan sarki, ya iya magana gidan hakimi, ya iya magana gidan mai gari, ko ina ya iya magana. Saboda haka yana iya ƙwace ma kowa haƙƙinsa da harshen bakinsa. To ya sani wuta balbal ce aka bashi. Mun gane? Allah ya kare mu. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي wato wannan hadisi: lan yazala almu'min fi fushatin min dini ma lan yusib daman harama.
Wannan hadisi shine muka yi amfani da shi a cikin hudubar juma'a ta su. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato mu'mini ba zai gushe yana cikin yalwa ta addininsa ba, a yalwace, a yance a cikin addininsa, matsawar bai zubar da jinin haramun ba. Yana cikin yalwa ta addininsa matsawar bai zubar da jinin haramunsa. Rahul Bukhari, Imam Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi ne. Wato kana da yalwa zamanka mai imani matsawar baka zubar da jini ba. Da zaran ka zubar da jini, to wannan yalwat, wannan yanci na addini ka fi fice daga cikinsa, saboda zubar da jinin da kai. Mun gane addini yanzu ya ma kunci, kana cikin kunci na addini saboda zubar da jinin da kai. Saboda haka mu yi hankali da zubar da jini, mu yi hankali da zubar da jini. Zubar da jini ba kyau. Mun gane Allah baya son zubar da jini. Wannan shi ne. Wani Khawla binti Amir al-Ansariya wa hiya imra'atu Hamza radiyallahu anha anhu wa anha. Wadda ita Khawla binti Amir al-Ansari ita ce mata Hamza. Mun san Hamza a amin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, tace naji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna rijalan yatahawwaduna fi malillah bighairi haqq falahum an-nar yawm al-qiyamah. Rawahu al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane na fantsama, suna shiga, suna tururuwa a cikin dukiyoyin mutane ta hanyar cin dukiyoyin mutane ta wayo da ɓanna da sihiri da ƙarya da 419 da ghairi haƙƙi, ba tare da wani haƙƙi ba. A yi ma wayo a ƙwaci dukiyanka, a yi ma 419 a ƙwaci dukiyanka, a yi ma sihiri a ƙwaci dukiyanka. Komi mutane sun shiga hanyar ƙwacin dukiya ta kowace hanya wadda sassawaka a gabansu, da wayo da 419 da sihiri duka don a ci dukiyarka, dukiyar ta dawo, ko ka bada abin da baka yi niyyar basuwa. Ka san yanzu malaman tsibbo akwai abin da suke cewa in za a karɓar bashi a wajen mutum, za a yi ma aiki, in ka je ko magana bai iya, da ka je yana ɗaukowa ya baka. Kuma sai ka ji mutum ya yadda ya biya, sai a mai wannan sihiri. A je a samu mutum ya rasa yadda za shi, kuma sai a ga ya ɗauko abin ya ba su. Sai ya tafi ya ta jim kaɗan, sai hankalinsa ya dawo. Wani na mamaki, wani ba wani kuɗi ba, wani ne ya zo ya karɓi kaza wurina, kuma ka bada? Eh, ni bada. Allah saboda haka, eh, ka saboda haka yi da wani abu ya zo maka, sihiri ya zo maka da shi.
Shi ya sai da yi.
Yawwa, saboda haka yi ma ka fara bismillah da towace bismillah, lafiya, ka karya abu. Masu wayo har yanzu ai ko musafaha za yi da mutum da bai yarda da sai ce bismillah, sai ya karya abin da ake ɗauke da shi. Musafaha wannan sai ya ce bismillah kamin.
Akwai wanda da kowa ɗago kai haka yake bismillah.
To ka gani, shikenan ya karya duk abin da kake ɗauke da shi.
Ko haɗu da shi.
Yawwa, in ma wani abu kake da fata, to ya karya wannan da sunan Allah mai rahama mai jin. Saboda haka sai ka karya wannan. Kada ka yi dumu da an ce ka kawo hannu, ka kawo hannu haka ne da ka ba da hannu ka tafi. Saboda mutane ba amana akwai ba. Komi sun yi mai laƙani, komi sun magance, komi sun sa sihiri, komi an sa magani. Kuma yanzu har talla abu ake a kafafen midiya, ga wanda za ka yi karɓi kuɗin mutum, ga wanda za ka yi ka mallaki mutum, ga wanda za ka yi ka yi kaza, abubuwa da dama dai kana ji suna faɗa su da kansu, ko menene haka suke faɗa. Saboda haka ba a sakewa, kai ma ka yi ta ta'awus, kana neman tsari, askar na neman tsari ka yi ta yi. Kuma kamin ka ba da hannu ka ce bismillah in baka lamunta ba, in ka aminta kuma shi ke, domin kada a zo ma da abin da ba ka iya ba. Ya zo ya yi shafe-shafe ga hannunsa da rubuce-rubuce, don wani hannu rubutu ake mishi ba, wannan tafin hannu sai a yi rubutu a kansa, da ya haka ya damƙa, ya damƙa, ya riƙa, sai ka rasa ya aka yi ne, ya riga ya mallake ka, ba ya ta za ka shiga gida ba ka shawara da komai, sai ka ɗauka sai ka miƙa ta. Allah ya kare.
Wai duk dai mutane a yi sauƙin samu, ba su son su je su samu da kansu, su ba su yadda da samu legal, ka je ka yi nema, ka yi fafataka ka samu. Ya jama'a, ba yadda za a yi ka samu abu ba ka neme shi ba. Ko da ka samu wannan da baka nema ba, lalacewa zai yi, saboda haramiya ce, wuta balbal ce, zai lalace. So nawa yake samun halal? Ai ba wuri ɗaya yi ba, ba wuri ɗaya ya fara ba, ko ya yi da yawa, amma da ya samu sai ya je ya kashe, saboda kuɗin ba sa sana'a, ko an yi za su lalace. Su kaga sai ka riƙa bismillah da sauran askar wanda ake yi na neman tsari, saboda lokaci ne na rashin amana. Kowa son yake ya samu, kowa son yake ya samu, kowa son yake ya kuɗi, ko ta yaya, ko ta yaya fa sai yake dai ya samu, shi ma ya hau mota, ya hau babur, ya yi gida, ya yi menene, shi ma ya ci abin da yake so, ya yi sutura. Wannan rayuwa kawai ta buwaye shi ta ma kuma bai iya nema, kuma bai iya noma. Shi ta sama yake son ya samu, ta taga, irin samun taga ne yake so. Irin wannan bai da albarka malam, bai cika dorewa, bai cika dorewa ba irin wannan. Saboda haka mu tsashi, mu jajirce, mu nemi halaliyan. Halal ta fi yawa har yanzu, har gobe halal ta fi yawa. Duk da mutane da suke cewa haram, halal ba a samun halal yanzu, ba gaskiya ba ne. Halal ma ta fi yawa yanzu. Halaliya ita ce mafi yawa bisa ga haram. Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama fasawahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. To kaga halaka lakum ma fil ardi jami'an, to ina haramta kai yawa haka? Duk abin da yake cikin ƙasa Allah ya halitta dan ku. Ta kaga haram kuma kayyadadde shi. Zaka ji an ce hurmat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allah wal munhaniqatu wal mawquzatu hurmat alaikumul ham wal maisir. Ko ba haka ba? Da haka rashawa da sauran waɗanda duk idayu ne da aka amwalil yatama, duk wannan abubuwan bi sabako ne waɗanda aka haramta mu. To duk abin da ba su ba halaliya ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ga bai'a, ga kiwo, ga noma, ga ayyuka na fasaha waɗanda ake da ƙwaƙwalwa, ka ba da services a biya ka. Ka yi kanikanci, ka gyara waya, ka gyara menene, sai a biya ka, alhamdulillah, sai ka fa'idantu, sai ka amfana. To me kake nema a rayuwar duniya? Sai ka ci haram? Ga hanyoyi masu dama daman gaske ta Allah ya kare mu. Wannan kuma shine ƙarshen karatun namu na yau. Da kuma shi muka zo ƙarshen wannan darasi, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu je sabon babi, babu ta'zim hurmatillah, insha Allah. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.